Gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tara mu a wannan waje.
Allah ya taimake Gaskiya ne.
Ikonsa ne, sai ya so za a yi. In Allah bai so shi ba kuma ba a rubuce yake ba a Lauhul Mahfuz, ba za mu zauna ba.
Haƙo.
Komai ikonsa ne.
Haka yake yallaɓai.
To shi yasa mu gode wa Ubangijin rahama Allah da ya kawo mu wannan waje.
Alhamdulillah.
Shi ya san manufar da ya tara mu a wannan waje.
Haka ne.
Shi ya bawa kansa sani.
Gaskiya.
Shi ne masanin gaiba da kuma da abin da yake fili. Haka ne?
Haka ne.
To mu kuma ya rage mana tsakaninmu da al'ummarmu da yadda za mu zauna mu gudanar da abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Tunda mun san fari kuma mun san baki. Ko ba haka ba ne liman?
Haka ne.
To ranki ya daɗe, Allah ya mata tafiya. To kamar bayan tafiyar ranki ya daɗe kan ta tafi ta bani riƙon wannan gari.
Na'am.
To muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kama wannan lokaci.
Haka yake.
Kuma ina fatan mai unguwa,
Ranka ya daɗe.
liman, za a ba mu haɗin kai yadda za mu gudanar da wannan amana da aka ba mu ta al'umma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba ƙaramin nauyi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
To ku taya mu da abubuwan da ya kamata har mu kai ga gaci kafin Allah ya sa ta dawo ta karɓi wannan matsayin abu da ta ba mu riko na amana.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne. Ranka ya daɗe. Kamar yadda muka ba ta haɗin kai da goyon baya, insha Allah kai ma haka za mu baka haɗin kai da goyon baya.
Alhamdulillah.
100% za mu baka haɗin kai.
To ni matsala ta ɗaya ce.
Na'am.
Ba na san abin da za a tafi ana gutsuru mata. In wani abu nai wanda yake na kaucewa, a nemi duk inda nake a kira na, a wa'azantar da ni, a nasihantar da ni.
Gaskiya ne.
Wallahi muka samu labari ana ɗora hotonmu ana surutai, to za mu ɓata da mutum.
Gaskiya ne.
Da a tafi a zage ka in kai ba daidai ba, da a zo a kira ka a baka shawara ka gyara, wanne ne fi?
Gara a zo a kira ka a shawara da kai.
Don kuma aka tafi ana ya ɗiɗi da kai, ana zagin ka, ana cin naman ka ɗanye, ana ganin an ci banza.
Ina, ba a ci ba.
To zagin ma an zage mu baya damun mu, aje a zage mu.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Duka annabawan Allah da Allah ya turo ba wanda ba a yi dan adawa ba, bare kai.
Haƙo, gaskiya ne.
Addinin ma adawa ake masa.
Haka yake.
Bare kai.
Ƙwarai kuwa.
A shirye muke da a zage mu in mun ji mu rama.
Allah huci zuciyarka.
Ina da bakin ramawa.
Allah huci zuciyarka.
Rama wani abu ne?
Gaskiya ne.
Ka zage ni.
Malam liman, sai a mana addu'a.
To.
Salati 10.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Amin malam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, Yallaɓai malima, ina ko da magana.
Mai unguwa? Na'am, mai unguwa.
Malima.
Ina jin ka.
Wato wani bayani ne zuma da shi. Yanzu a ce maliman a matsayinka na limami a garin nan, wannan abin da aka yi, ranki daɗe ta ɗauki matsayi ta baiwa sarkin gida, wannan abin ya yi daidai?
Mai unguwa, ja bakinka kai shiru. Wannan magana ba taka bace. Kai ka san halin da fadar nan take ciki, kuma ka san irin mulkin da ake yi a fadar nan. Ba baƙo ba ne kai a fadar nan, Balle a ce labari za a baka, kai ya kamata ka ba wani labari. Tunda duk abubuwan a karkace ake tafiya. Kuma ina so ka ja bakin ka kai shiru. Idan ku ka ƙi ka sa ido, to wallahi akwai matsala. Kai ka sani, ka san abin da zai je.
Ni abin da gani ai bai kamata ba a ce ga waziri a ɗauka a baiwa sarkin gida riƙon wannan gida ba.
To abin da nake so ka tsaya ka gane, da waziri da magajin gari su ne idan mai gari zai yi tafiya ko sarki zai yi tafiya, su ne alhaƙu a ɗauki gari a ba su riƙo, domin su ne suka fi kusanci da fada. Amma ba sarkin gida ba, sarkin gida aikinsa ya kula da gida. Amma bakin ka ƙanan ƙafarka, ka zuba hajjan mujiya shine ido, idanu ne naka. Kar ka ci gaba da bibiyar waɗannan abubuwa idan kana son miyar ka ta kyau. Sai mu haƙuri mu ci gaba da addu'a. Muna yin addu'a har Allah zai kawo lokacin da wannan mulkin mallaka za a daina shi.
To shi kenan, daman gani na yi kai ne sirri na. Na ce bari in tare ka don in ma wannan bayanin.
Ai wannan maganar da muka yi da kai, da wannan raɓewar da muka yi da kai, babu wanda ya ji abin da muke faɗa kuma babu wanda ya gani. Ka zuba ido kai kallo, ka rufe bakinka, tunda ka ga ba wanda ya san me muka tattauna.
Ai daman wannan magana tsakanina da kai ne, kan na amince da kai shine kawai.
Mu tafi kawai.
To mu je.
Ba ruwanka da wannan. Kada ranka da
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar
Shiru shiru, ka san sha'anin masu mulki.
Yau. Assalamu alaikum. Ha, mai unguwa?
Amar salam. Allah ya taimake.
Kai ne?
Allah ya taimake waziri.
Na'am, barka dai, ina gajiya.
Lafiya lau.
Ya jama'a?
Ya girma.
Lafiya lau mai unguwa.
Ya jama'a.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara taimako.
Amin amin amin.
Allah ya ƙara taimako.
Amin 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 mai unguwa.
Madalla.
Amin mai unguwa.
Madalla.
Yawwa, lafiya dai ko?
Eh, lafiya ba lafiya ba.
To.
Wato abin da ya kawo ni, na zo ne wajen karan kai daɗe.
Na'am. To, ina sauraron ka.
Wato wata dama ce ta samu wacce ya zamanto cewa na ce bari in zo in maka bayaninta.
Na'am, haka muke so. Eh, haka ne.
Filin nan da ranke daɗe ta karɓa na marayu ta ƙwace.
Eh. Eh. Naji. Na gane shi, na ji.
Yawwa, to shine na gani cewa me zai hana, tun da ya zamanto cewar yanzu wakili da ya samu wannan dama, me zai hana ya zamanto cewar ranka ya daɗe ka je ka shawarce shi akan ya maiwa da marayun nan filin nan nasu.
To, ta nan ka bullo? Ta nan ka bullo mana? To, da ranki daɗe ba ta nan wakili ya zama shi ne ke jagorancin komai. Ni akan wannan fili ba zan iya cewa komai ba. Ba zan iya cewa komai ba. Sarautar nan fa, ni ne waziri, ni kamace a ce an ba wannan kujera.
Haka ne.
Amma ban samu ba. Yanzu idan na je masa da wannan magana sai ya ga kamar bita da kulli nake masa akan wannan kujera.
Gaskiya.
Ranki ne ya dawowa sai ya haɗa mata ita kuma abu ana zaman doya da manja. Dama kan filin marayan ka zo? To wa ba maraya ba? Wahainiya ta san uwarta ta san ubanta?
Bata sani ba.
Ta sani?
Bata sani ba.
To tana kankanuwa ma miciji ganta ya kama sun gube ta ya haɗiye. Ba ma kayanta ya ci ba, ita ya haɗiye baki ɗaya. Rabansa ne a jikinta. Mu ma rabanmu ne a wannan fili muka karɓe na marayu. Ai rabanmu ne a jiki. Amma ban hana ka ba, dama ce. In ka ga kana da damar da zaka je kai wa wakili magana, wa man jarabahu wahalahu wa man haƙurahu hutahu. Eh,
Ranka ya daɗe.
in wahala ce akan ka je, tsautsayi ya kai ka. In kuma ka ga haƙura za ka yi hutahu, to ka huta, na baka dai wuƙa da nama ga hinan.
Yallaɓai, da a gani ne kamar kai tun da kai waziri ne kana damar.
Yo kama wace kama wace kama ce da ni kamata an kare mutuncin kujerata. Ko me zan iya kan kujerar nan? Kallon da kyau. Ha? Ai kowa gani ya dan karkace, waye mai ki sambal sambal sai fiye yan halitta.
Gaskiya ne.
Eh, ai ratsan an ga ayi shi.
Gaskiya ne.
Eh eh, a je gaban mai unguwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh.
To yanzu ba wata mafita da za a yi.
Mafitar kenan ka je da kanka. Kuma da abin da ya bai bayan ka, to kai ka je a kanka. Yau na ruwan hanci da zaƙin miya.
To shikenan.
Ba ruwana.
Shikenan.
Eh, aje mai unguwa.
Shikenan.
Eh, aje mai unguwa.
Dai na zo da wannan shawara da na ga ta dace gare ka, kuma baka ansa wannan shawara ba.
Na'am.
Shikenan.
Ba zan ansa ba. Fili fa ya kwatu, halan ya halaku. Ba ruwan Allah da hatsin kasuwa, in je ruwa yi zai yi, kowa ya kwashi ya nema kansa mutunci. Eh. Ka tafi, ka ji na gaya maka.
Shikenan ranka dai.
Eh.
A huta lafiya. A huta lafiya.
Allah ya sa.
Huta lafiya.
Mu za ka zo ka ce wani menene filin marayu, ka zo ka da abin nan? Ai yanzu aka fara. Karɓan ma fili yanzu aka fara, ka ji na gaya maka. Ka tafi, karɓan fili yanzu muka fara. A hau, wani abu ko wani abu. Wata ma ta yi wawan zama bare jaka? Sha sha sha. Sai maka sanadin rawanin ka, kaji na gaya maka. Ke Gamboliya? Gamboliya!
Ye kuwa jama'a! Ye kuwa jama'a! Wakilin mai gari ya ce a sanar da ku kada wani saurayi ya ƙara kai wa budurwa Ramadan basket. An hana daga yau, duk wanda zai kai ya je ya kai gidan mai gari. Ya tabbatar idan ya karya wannan doka, to ya kuka da kansa. Fada ta san kowa, ta san kowane saurayi, don haka ana gaya muku, kowa da kowa ya je ya kai can, kada ya ƙara zuwa ya kai wa wata budurwa. Duk wanda ya kai wajen wani ba gidan mai gari ba, to ya kuka da kansa. An hana, kowa ya je ya kai fada. Ana sanar da samari, ke ma budurwar idan an kawo, ki ce ya kai fada. Ye kuwa jama'a! Wakilin mai gari ya ce a sanar da ku kada wani saurayi ya ƙara kaiwa budurwa Ramadan basket. Mun hana, kowa zai je ya kai, ya je ya kai gidan mai gari. Kada ya ƙara zuwa ƙofar gidan su yarinya ya je ya kai Ramadan basket. Duk wanda kuma ya karya wannan doka, ya kuka da kansa. Don haka muna gaya muku, duk wanda bai kai ba, mun gane ku, mun san yawan kowane saurayi a wannan gari namu mai albarka. Ye kuwa jama'a! Ye kuwa jama'a! Wakilin mai gari ya ce a sanar da ku, kada wanda ya ƙara kai Ramadan basket, lalle ya je ya kai gidan mai gari. Idan aka karya wannan doka, akwai tsanani mai yawa. Ye kuwa jama'a!
Da ake kai ya za ka yi wani azumi.
Mai sauri kwanar Dawaki kan motocin nan su ban mu, ko ba haka ba?
Wai ƙarfe nawa ma?
Duba mana abu. Allah taimaki sarkin dogarai.
Amin.
Allah taimaki sarkin dogarai.
Amin, amin.
Za mu tafi Jebuwata gidan kwali can neman kuɗi.
A za ku tafi kudu a wata na Ramadan, ku rasa duk lokacin da za ku tafi, kuma ka ce za ku tafi neman kuɗi. Duk wadatar da yake wannan yankin namu na arewa, har sai kun gudu kun tafi kudu saboda kar ku ibada ko? To wanda ma suka tafi can kudancin Najeriya sun dawo arewacin Najeriya a irin wannan wata mai albarka don su bauta wa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sai ku kuma saboda gudun kar ku yi azumi shine za ku tattara ina ku ina ku ku can saboda ku je ku yi abin da ranku yake so. To wallahi ƙarya kuke, ba ku isa ba. Haba, kafi uwa, ina ɗaukan ka mai hankali da tunani zaka dakata wannan yaron kwalla.
Haba sarkin dogarai, muna yin azahariya sakaliya, la'asariya sakaliya, mungaribi sakaliya, insha'i sakaliya, kuma ka kalle mu ka ce ba za mu yi azumi ba, muna 'ya'yan musulmi. Haba sarkin dogarai, haba sarkin dogarai.
Za ka faɗa kenan.
A, ina.
Kana ina faɗa, kana faɗa.
Allah ya taimake.
Saboda kaga kaman kan matsayi ko? To ƙarya kuke. Yasin sai na kai ku fada.
Allah ya taimake.
Ba wanda a nahiyar nan zai tashi a wannan lokaci na ibada, waɗanda ma suke nesan ma suke wajen Najeriya dawowa ma suke ƙasar mu Najeriya su azumin watan Ramadan saboda su samu kasancewa a cikin masu halartar tafsiri da karatuttukan Alkur'ani da ake a masallatai. Sa'an nan ku kuma za ku kaɗa ku kudu. Don Allah ka jibi shigar da kai. Don Allah jibi shigar da kai. Kaga kana zuwa can shikenan sun ga dama irin kalan can. Sai kuma wani abu ya zo ya faru, Allah ya kiyaye. Suna nasu ne, muna namu ne. Ka jawo abin da zai kawo rabuwar kawunan al'umma. To wallahi ba ku isa ba.
Allah ya taimake ka.
Amin.
Garin mage mutum ne fa, ka ci ɗaya a ce bi ka ci ba.
A shi yasa za ku tafi can kenan. Ku ci magen ma da rana tsaka, saboda a nan kun san ba zai yiwu ba.
Allah ya taimake
To wannan shigar da wannan yayi, ko a Sabon Gari ana an daina irin wannan shigar.
Kai ma yanzu ga nan ka canza. Wallahi sai kun tafi fada. Yasin sai kun tafi fada. Ai amin.
Yanzu daga ina kike? Kika shigo haka?
Umma, na je shan iska ne fa.
Shan iska. Yarinyar nan malam ba dama, kaga in sallah nake yi kafin na idar ta faki ido na ta fita. In ban ɗaki na shiga haka, in ɗaki na shiga ɗauko abu kafin in fito yarinyar nan ta fice wata ban san inda take zuwa kuma ba tambaya ta take yi ba. Kawai sai dai in ga ta fice, in neme ta in rasa. In na tambaye ta ta ce mun wai tana makota.
Ke uwarki tana maganar irin laifuffukan da kike aikatawa, amma har kika iya buɗe bakinki kika ce shan iska kika je. To wallahi tallahi wannan iskar da kike sha babu abin da kike sha in ba iskar wutar jahannama ba. Ɗa ko ɗan waye, ɗa ko ɗan ƙadangare ne, wallahi ba zai albarka ba in bai bi uwarsa ba. Ba za ki albarka a duniya ba, ba za ki albarka a lahira ba. Dole ne sai kin bi iyayenki. Idan za ki iya ɗauka, bari in gaya miki ki ɗauka don ki san abin da kike tafa da shi. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mumbari a matattakala ta uku. Jibril ya ce masa Allah ya tsine wa mutumin da suka rayu da uwarsa ko ubansa, ko uwarsa ita kaɗai ko ubansa shi kaɗai, bai yi masa abin da zai shiga aljanna ba saboda wannan biyayyar. Jibril ya ce da manzon Allah ka ce Allah ya tsine masa, ya ce manzon Allah ya ce amin, annabi ya ce amin. Kina da wuyan da zaki iya ɗaukar wannan? Akwai ɗan da zai iya ɗaukar wannan musifar? Duk addu'ar da aka ce Jibril ya yi ba karɓaɓɓiya ba ce? Duk addu'ar da aka ce annabi ya ce amin ba karɓaɓɓiya ba ce? To wallahi ki shiga ta yanki. Wannan iskar duniya da kike gani, wannan iskar duniya da kike gani, wallahi babu abin da yake cikin ta sai azaba. Ba ma irin ku ku mata masu ƙananan shekaru. Tun yanzu za ki lalata wannan gidan. Kuma irin wannan shigar taki, irin wannan ɗinkin, na gaya miki ba ni da buƙatarsa. Na gaya miki ba ni da buƙatarsa, amma ke kwaɗayi kike ko da wani lokaci zama irin wannan shigar zaki. To idan kina so ki kare da wannan duniyar lafiyar, kamar inda na gaya miki, ki bi uwarki, ki bi ni sau da kafa, abinda muka ɗora ki akan hanya ki bi. Kar ki yadda ko taku ɗaya ki yi idan ta ce ba ta son ki fita. In na ce ba na son ki fita, ki haƙura da wannan fitar in kina son ki ga daidai a rayuwarki. Kin saurari abin da na gaya miki ko kuwa?
Insha Allah zan canza, a ci gaba da min addu'a.
A ci gaba da
A ci gaba da min addu'a.
To Allah ya sa, Allah ya shirya, Allah ya ganar da ke hanya madaidaiciya.
Allah ba ka yawan rai. Ana cikin wannan wata mai ɗimbin falala mai albarka da wanda ma suka fita wani nahiyar suke dawowa gida don su rabauta da wannan ibada. Amma su ga su a hanya na kansu wai za su bar garin nan za su tafi kudancin Najeriya.
To.
Za su tafi Legas. A wannan watan na Ramadan. To shine na gansu na ce to ba zan yarda a haɗa baki da ni a cin amanar masarauta ba. Masarauta gidan tarbiyya ne, na kamo su na ce bari in zo.
To kamar yadda kai bayani, ai a Legas din akwai wanda suke jin magana.
Haka ne.
Ai ba taruwa aka yi aka zama ɗaya ba.
Haka ne, haka ne wallahi.
Ko a can ɗin akwai waɗanda su ma ai muna da ƴan uwanmu mazauna can.
Haka ne sosai ƙwarai ƙwarai kuwa ranka daɗe, ƙwarai da su.
Ko da Legas ɗin da nan ai duk tare ake. Ko kuma ko a nan kake in dai baka jin tsoron Allah me ba za ka yi ba?
Gaskiya ne, haka ne, haka ne ranka daɗe.
Iye? To ku ji tsoron Allah a duk inda kuke. Yanzu waye zai alfahari da ku? Yanzu kun wa kanku adalci, kun wa iyayenku adalci. Azumin ne ba kwa so, ba kwa san azumi, ko ba kwa san Allah, ba kwa san annabi, tunda Allah shi ya ce a yi, ko?
Haka ne ranka daɗe.
Ko ba shi ba ne?
Kuma ma
Ba kwa san azumi, ba kwa san Allah, ko? Haka ne a wallahi ba kwa san Allah. To kun tafi can inda ba wanda zai ce ku bari.
Ko kuwa?
To ai ranka daɗe, in ba ganin cewa sun ƙudurta wani abu a zuciyarsu ba, ai sai su bari a fita daga watan Ramadan ɗin.
To abin da nake so da kai yanzu.
Ina jin karan kai daɗe.
Kamar yadda suka yi ƙudurin za su tafi can yawo.
Haka ne.
To mu kuma mun yi ƙudurin da za mu tsaye da su a nan, abin da suka shuka su girba. Ka tambaye su ma sun ɗau azumin yau, kuna azumin?
Ina azumin.
Kai kana yin na yau? Azumin ka nawa?
16.
Kai azumin ka nawa?
Ranka daɗe.
Azumi na 15.
Allah ya baka yawan.
Ka ga ma ya fi namu yawa.
Ai su sun riga mu ɗauka.
Sun riga mu ɗauka. Kun riga mu ɗauka. Ku tafi da gidanka kuke yi.
A in ban manta ba ranka ya daɗe, yau muna 14 ne.
Ku je da rana ku ta gyatsa ta giya ko? Haka ne man. Ita ta fi ba ku sha'awa. In da aka gasa naman kare aka ce olo ku karɓa ku lasa ko?
Ko inda suka ga jan tuta ta tsaya sun san naman me.
Yawwa, in kuka ga jan tuta ko za ku gane naman me. Koriyar tuta ga naman kaza, baƙar tuta ga namanta ko jar tuta ga namanta ko bulin tuta ga namanta. Ai shi ne ko? Kai na bakar za ka ci?
Tunda bakin kaya ke sawa Ta shigarsa ba.
To.
Shi wancan ko na kuregi ya samu ci zai.
Allah ya shirye ku, ba za mu yi muku baki ba. Yadda in ka ga dan wani yana ba daidai ba, so ake ka ja hankalinsa, kai masa addu'a kuma ka nusashe da shi. Ba aibatawa ba tsinuwa. Mu a layinmu babu aibatawa babu tsinuwa. Eh, kullum koyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, baya la'anta baya tsinuwa, kullum kira ike, saboda mai addini an nasihata, addini nasiha ne, ba raraka ike a mutum da gudu ba, a'a kira yake yi. Yau da ƙarfi ne addini, da mutane ma ba su ƙarfe shi ba, da ta ƙarfi ake karɓarsa, ta nasiha ake. Ba na buƙatar magana ka kai, ajiye ajiye su. Ku tashi, ku tashi,
Tashi, tashi.
Baka labarin ta yau dai Allah ya haɗa ka da ita.
Kai, masha Allah. Madalla da ganin Fa'iza. Domin sunanki gaba ɗaya ya karaɗe bakunanmu. Amma Allah bai sa mun taɓa haɗuwa fuska da fuska ba. Yau ga ki buƙui ga ni buƙui.
Gaskiya ne, ina yawan jin labarin ka nima. Tana yawan bani labarin ka. Allah dai bai haɗo mu ba sai yau. Allah ya sa yadda kake a zuciyanta, haka take a zuciyanka. Duk ma yanzu dai ba wannan ba. Da Allah ga ƙawata na, a riƙe min ita amana.
Ka ji Fa'iza, ka ji wani son kai irin naku na mata. Na ɗauka ma cewa za ki yi ga bawan Allah nan, marayan Allah, ki riƙe shi hannu biyu biyu, ki ba shi kula da ta kamata, ku yi zaman aure cikin salama, amma wai sai ki ce wai to ai yadda nake ƙaunarta ya ruɓanya irin ƙaunar da take min. Saboda ita zuciya wani irin sirri ne da ba wanda ya sani sai Allah. Amma ina mai tabbatar miki da cewa tana raina kamar kuɗin haya.
Kai dai naka ka sani, baka san nata ba. Don haka ni duk ba ma wannan ba. Bari in kashe mana.
Ko? To hoto za a ɗauka?
Ka ɗan yi murmushi.
Eh, to a bar ma tatso kyau na ina zuwa.
Ta sai mu fi.
Eh, bari in tatso kyau na.
Kyau, ka san dai ƙawata ta fi ka kyau.
A sosai kuwa, in ba ta fi ni kyau ma ai ba zan ce ina son ta da aure ba.
Dan gyara.
To muna godiya.
Na bar ku lafiya.
To masha Allah.
Soyayya lafiya, a soyayya sai
To kar kuma in an soya ƙone. Kai, amma Fa'iza na tana da kirki fa. Kin san ni ina son mutum mai sakin fuska mai haba haba. Ki duba ki gani fa, wannan shine karin farko da muka haɗu, amma da kika san mun ɗebi shekaru muna mu'amala.
In dai Fa'iza ce haka take sai ka magaji.
Allah sarki, ita ba Allah kawo mata nagari.
Amin ya Allah.
Ya kamata ki je ki same ta kuɗin tattauna ku yi hira ku ko?
Kyale ta ai, in Fa'iza ce bani da damuwa a kanta. Salon kuma in tafi so kake fa ka gudu fa.
Ai ba magana gudu, ko na tafi ina tare da ke.
A'a ni ƙyale ta kawai mu ci gaba da soyayya mu.
Kin san shi so ai a cikin ƙarƙashin zuciya yake. Kar ki tunanin wai zai zame gudu, yana ƙarƙashin zuciya ta danne shi.
Gaskiya ne, to ni dai kawai ka ƙyale ta kawai mu ci gaba da hirar mu.
To shikenan.
Kai, gyara zaman ka. Nan ba wajen da ake irin wannan zaman ba. Yawwa.
Abin da ya sa muka ce a kira ka domin da kai da kaya duk mallakar wuya ne.
Wannan gaskiya ne.
Da gari da al'ummar gari duk mallakin mai gari ne.
Gaskiya ne.
To, lokaci ya taho Mun tabbatar da kana abin alkhairi, kuma wannan abu tun fil azal ba kai ka fara ba, tun iyaye da kakanni a gidanku ake wannan abu, kuma ba ku daina ba har aka zo kanku. To muna fatan kuma 'ya'yanku da jikokinku su ɗore da wannan abu. Haka ne? To bana muna son abin da ake bayarwa na zakka a kawo wa fada duka gaba ɗaya, kafitalin abin da kuka san kuna fitarwa na zakka. Mu muka san waɗanda suke a kusa da mu, marayu da gajiyayyu da wanda suke da buƙata, kamar yadda wasu mutane suke mana haka. Akwai Alhaji Aliyu Indimi Bidala ko Oil and Gas, Ciyaman Lagos. Duk abin da ya tashi mu ma ɗungurungum yake ɗaukowa ya ce mu je mu yi abin da ya dace. Haka Lola da Kare haka yake, shi ma ya ce mu je mu yi abin da ya dace. Haka Bashir Sande ɗan fata ƙofar Mazugal, shi ma haka yake mana wannan abu. To shi yasa kai ma muna fatan kamar yadda wannan 'yan uwanka suke abin arziki, kai ma a same ka da mai bin umarninmu, ko ba haka ba? Kuma muna da labarin abubuwa da ake daddafawa a fito da su waje a kai masallatai. Muna son mu a ba mu mu riƙa dafawa a gidajenmu, muna kaiwa wannan masallatai ana ci, don mu a wadata muke, mun ƙoshi, ko kuwa?
Saboda ta nan ne za je ainihin inda ya kamata.
Ta nan za ka shiga aljanna. Kana saba mana kuma za ka samu wata matsalar ta daban, ko kuwa? In kuma ka fi son kyautarka ta yamu ɗiɗi, sai an tara jama'a, an yi komai duk gashi nan. In ka fi son wannan, to sai ka je ka yi wannan.
Ai Allah ya taimake ka, ai mu masu biyayya ne ga
Za a baka shinkafa take away, sai an yaɗa an kowa ya ji a in shi za ka yi.
A ba haka za a yi ba.
To.
Taimake ka. In Allah da kamar yadda aka umarta, mu masu biyayya ne ga wannan masarauta.
To.
Kuma masu ji ne kuma masu bi. In Allah da za a tattaro wannan dukiya ta zakka a kawo.
Yakwa, yawwa, yanzu za a kako a haɗa ka da shi ku tafi, koko za a kawo daga baya?
A ai saboda girmama masarauta da kaina zan kawo.
To shi kenan. To kuma na manta ban gaya mai ba, jiya wani yara 'ya'yan makotanmu nan ko rikici wannan suka cire wani ido.
Ana sallan
Yanzu haka idan yana nan a leda a cikin gida a firji. Muna so asibiti za a kai yaron ko? 100,000 nawa ne?
850 ne, tunda sun ce za a buɗe mai faya.
Alhaji, a duba wannan shi ne hanyar aljanna.
To shi
Ka san magana su ake a
Ku bi shi, ku bi shi ku karɓo, ba jira za a yi ba, gobe ne.
Ai za a kawo, ranka ya daɗe. Ai mutunta masarauta ne in kawo da kaina.
To shi kenan.
Eh.
Ƙarfe nawa goben?
Komai. Kamar 10 yayi?
Na safe? Eh. Asibiti ƙarfe 8 ne dai, ka ƙarfe 6 ko ban fito ba.
Ana sallan asuba za ka iya samun mummuna. Sai mu ma iso da gobe.
To sai dai in zarto daga masallaci kenan.
Yau a kawo ba?
To.
Sun da ka san su kash ake kai musu, ba sa son taron sufa.
In kuma an takura masa sai mu bi shi.
A'a, ba komai, za a kawo ɗin.
To shi kenan.
Kashi ne ko taron sufa?
A'a, kashi ne za a kawo.
To shi kenan, ana godiya. Ana godiya.
An gaishe ka Alhaji. An gaishe ka.
Allah sa dukiya albarka, kaji? Sa dukiya albarka. Shi ne, ai ka san me yasa muke haka? Ai an karɓi roƙon iri ko yanzu ai za mu iya samun wata rashin lafiya tunda ya riga ya bayar, in ba waccan aka ajiye su kuma ai za a yi wani abin da su.
Ina sauraron ki.
Daman wani abu ne yake mugun damuna.
Na'am.
Idan na je gidan suna ana faɗa.
Na'am.
Idan na je gidan biki ana faɗa. Gidan mutuwa kai duk inda na je sai na ji an yi magana.
A'a.
Na akan maganar sarkin gida.
To yallaɓai.
Eh.
Eh.
Gaskiya gaskiya ya kamata ka yi mishi magana ya dinga duba abin da yake yi wa al'umma, magana ta domin Allah. Saboda kaga idan mutum fa ya mutu, mutanen nan su ne za su yi masa shaida. To baya kyautata mutane, ta ya za a yi shaidarsa? Kullum kullum idan ka ji ana yin magana ɗaya ce, maganar zaluncin da yake yi. To shine na ga A matsayinka na wanda kana ɗaya daga cikin wanda
Ayo, aka ce sarauta ga waziri, ai na kori kowa.
Yawwa, to shi yasa na ce to gaskiya ni abin ya dame ni, abin yana ci min tuwo a ƙwarya, ya takura rayuwata. Na ce to gaskiya ni yau dai bari in gaya maka.
To, zan tambaye ki, aure ne ya kawo ki nan gidan koko yawon nemo gulma ki kawo gidan nan ne ya kawo ki?
Ba haka ba ne mai gida.
An gaya min ɗaya, kin gaya min ba na amsa. Aure ne ya kawo ki koko yawon tafiya gidaje ki nemo gulma ki zo ki gaya min ne ya kawo ki?
Wallahi ba haka ba ne. Aure ne ya kawo ni, amma kuma ba zai hana idan na je na jiyo abin da ya kamata a ce wani ɗaya daga cikin jikinku wani abin yana samun shi musamman mara kyau, yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce na gaya maka.
Alhamdulillah.
Wannan shine zaman tare.
Na san haka shine zaman tare. To ai Bahaushe ya ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa.
Haka ne kam.
Idan ya ɗebo da zafi zai maka maki a baki?
A'a.
A bakinsa zai sa. To kowa ya iya allansa ya wanke. Ba ruwanki da harkar hukuma, ba ruwanki da harkar masarauta. Shi shine wakilin garin nan tunda ta tafiya sarkin gida zama shine shugaba, shine mai rikon garin nan, kuma duk dokar da ya yanka a garin nan dole a bita. Talaka idan baka matsa shi ba sai ya rena ka.
To.
Talaka dan uwan tsaba ne, in ka da kansa ya zama gari.
Shi talaka?
Eh, ƙwarai ko, dan uwan tsaba ne, in ka doke shi sai ya zama gari, sai ka lissa ka lauta shi ko ta ina ya zama gari. Amma an kace zaka daga masa kafa to sai ya rena ka a matsayin ka kai ne shugaba. Mulki wasa ne? Ki bi mu hankali, ki zuba mana ido. Mutuwa ko da yake cewa abin da ka mutu za a yi shaida ka shaida, ai kowa ya gama shaida. Mu ne shugabanni, dan mai ba za a bi mu ba? Dan mai ba za a bi mu ba? To gudunmawar da zan bayar da ke zan iya ba da gudunmawa akan shawara, sai dai in ba da gudunmawar shawara wanda yake ba da 1000 yanzu ya ba da 800, ai sauƙi aka samu.
Ai shi
Yauwa, kamar lefe in an kawo da nace a kasa biyu a kawo mana rabi, to in ya so shikenan sai a kawo a kasa uku a kawo mana kashi ɗaya. Ai an sauƙaƙa. Ai kowa ya je aure a garin nan in dai ya kawo lefe sai a raba lefen nan uku, tunda kin kawo wannan shawarar a kawo mana kashi ɗaya na hukuma ne.
Lefen na amarya shine za a ɗauka a raba a kasafta kuma ku ɗauka?
Ya zama to a garin wa kike? In ka ce kai ba za ka bayar ba, ai kasan mu ce. Na ɗaya gidanka ka ɗora aka ka ba ƙasar, ƙasa dai ta hukuma ce.
Na shiga.
Kawai ki zuba mana ido mu yadda muke so, yadda muka dama haka za mu sha.
Lallai kwangon da ka ce haka za ku sha.
Eh, haka har da ke, dan in na damo wa ake sawo naman miya a gidan nan? Kaji jiya kaji nawa na so da irin wannan kuɗin ne.
Inna
Duk atamfofin da kike ɗaurawa na kuɗi na a wannan gurin nake samo kuɗin in zo sai miki. Kin taɓa shi min, kin ka taɓa kawo wani kaya na yayi ban sai miki ba? Biyayya da kike manta aure, Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Biyayya da kika yi manta aure, Allah ya saka miki. Ina fata ranar gobe kiyama in ganki aljanna ni da ke.
To Allah ya amsa. Allah ya
Addu'a da nake wa Allah kenan, Allah ya haɗa ni da ke aljanna. In dai aure ne yake kai mace a cikin aljanna, to ke kin yi biyayya da zaki ga aljanna.
To Allah ya amince.
Shawara ko na ji ta amma ba zan ɗauka ba.
To.
Eh, na ji ta amma ba zan ɗauka ba.
To.
Yawwa, ke dai ki tafi a hakan kake karkace.
To.
Eh.
Ko kuma Allah ya ba ku ikon ganewa.
A'a, da ban gane ba na auro ki?
A'a.
A'a.
Allah baka haƙuri.
A'a, ban gane ba na auro ki.
Allah Ubangiji ya huci zuciya.
In kin ce ɓatacce ne, to ke ma ba a ɓatacce ce.
Allah Ubangiji ya huci
Gyararre a haɗa shi da gyararriya, ɓatacce a haɗa shi da ɓatacciya. Ke gyararriya ce, ni ma gyararre ne.
Wannan haka Haka ne.
Aka magana manyan ma suka yi magana gemu da gemu na aure ki.
Haka ne.
Kina cewa ni ɓatacce ne, to ke ma ɓatacciya ce.
Haka ne.
Yawwa, ki tafi.
Allah ya huci zuciya.
Yawwa, to shikenan kuwa.
Allah ya huci zuciyarka.
Kuma shawara kin bani, kuma sarkin gida zan gaya masa cewar a sassauta dai a ɗan rage dai shikenan, amma a ce an daina kankan ba za a yiwu ba.
Kai haƙuri.
Ba daɗi, yawwa, he.
Amma dai a dai duba ɗin dai.
An duba.
Halima, ina ɗauke da wani albishir, amma gaskiya ba zan faɗa ba sai kin bani tukuici.
Albishir kuma?
Ƙwarai da gaske.
To ai ni na daɗe da baka albishir, tunda na baka albishir ɗin zuciyata ai kaga an gama.
Eh, to wannan ma gaskiya ne. Kin yi min babbar kyauta. Idan kin shiga gida, ki gaya musu cewa zan turo magabata na su kawo kuɗin aure da na sa rana. Saboda ni na matsa a zo a yi harkar nan. Saboda ba wani rarrabawa da za a yi, so nake a ɗan ƙanƙanin lokaci a zo a yi a gama.
Eh, haka ne. To amma kaga in an kawo kuɗi yanzu magana ta koma wajen iyayenmu manya, duk sai abin da suka tsara sannan za a yi.
Gaskiya haka ne, domin ni na matsa a zo a yi harkar nan saboda kullum a cikin zumuɗi nake. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana wannan rana. To gashi dai cikin yardar Allah dai idan manya suka zo suka karɓi maganar, to kin ga sai a zo a sa ɗan ƙanƙanin lokaci, domin ni a yadda nake so fa so nake nan da bayan babbar sallah a yi komai a gama.
Gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya rabi. A wa ya gani ango? Wato kin san ni ba abun da nake so irin ɗaurin aure. A zo a riƙa ina ango, ina ango, gashi can yayi can, wannan ijaba bai rigarka, wannan iwaye. Ba abun da nake so irin wannan. Ina zumuɗi saboda rana ce ta farin ciki, yan uwa da abokan arziki kowa a zo a ce wai domin ka aka taru. Wannan abu da daɗi yake.
Yaya na kenan. To ai ni na fi ka farin ciki saboda ni ba abin da nake so a biki irin na ga ana bridal shower ɗina, ƙawaye na ga ƴan uwana ana ta faman abubuwa.
To ki ce ke a gaskiya mu ba za a yi irin wannan ba. Illa iyaka kurum a zo a tara mutane, a ɗauko malama ta zo ta yi wa'azi, a yi walima, a ci abinci, a yi addu'a, a sa a roƙa mana zaman lafiya, sai ki ga aure ya albarka. Amma duk irin waɗannan abubuwan gaskiyar lamari ni ban cika son a yi su ba. Mu zo mu yi auren mu cikin yadda dai abubuwa suke dai na irin namu dai na masu ƙananan ƙarfi. Shine abin da ya kamata a yi.
To shikenan. Fatan mu kawai Allah ya ba mu zaman lafiya.
To amin ya rabbi. Allah ya nuna mana wannan lokaci.
Amin.
To ni zan koma.
Wai kai me yasa dan Allah idan ka zo baka da aiki sai cewa za ka koma? Ka san fa masoya in suka haɗu ba fa sa son rabuwa, amma kai in ka zo sai ka ringa so ka
To in ban da abin Halima, ina na ga ta zama mutumin da ya ɗauko gagarumin wannan aiki a gabansa, ai dole na tafi in fafutuka in nemo kuɗi, ko ba haka ba? A hidima ai tana da yawa.
Gaskiya ne.
Yanzu misali idan na zo na zauna a nan kuma, to mai gari yawa yake nan. Yanzu fa magana nake ta cewa gobe fa za a zo a kawo kuɗi. Ah, to sai a je a sake nemo kuma wasu, tunda abubuwan da yawa.
Gaskiya ne.
Yawa, to shine ai.
To Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin ya rabi. Wanda ya koma a ya ce gaba da haƙuri.
Insha Allah.
To wai me kike ci na baka na zuba ne? Yanzu ki bari akwai lokacin da za a waye gari sai kin ce min wai yau ma ba za ka fita ba ne, ko kuma tashi ka fita saboda kin gaji da ni.
A ni wallahi ba zan gaji da kai ba.
To ai shi zaman aure ba zama ne na yau gobe jibi gata ya kare ba. A'a, zama ne kawai na Allah shi ya san lokacin da zai yanke ƙarshen ta ma takalmin kaza mutuka raba.
Insha Allah.
To shikenan, ni zan koma.
To shikenan.
A gaida mutum To gida ya je.
gida.
Yawa, ina sauraron ka, mai unguwa.
Ranka ya daɗe. Wata alfarma ce nake nema a wajenka.
To yawwa maliman, kaga kamar yadda na gaya ma cewa in aka ga abubuwa a yi magana.
Gaskiya ne.
Bismillah, ina jin ka.
Wato kamar yadda ya zamanto cewar ranki daɗe ta kwacewa wasu marayu waje. Muke fatan ya zamanto cewar ranka ya daɗe ka taimaka ka karɓo wa marayun nan wannan wajen nasu a ba su.
Ban gane ba.
Eh.
A karɓo musu a gurin wa?
A kamar wanda ta riƙe ya zamanto cewa kai ka dawo musu da shi.
Ko me yasa al'umman mu kuke irin wannan rayuwar ne? Ashe wanda ya mutu ma zai dawo kenan. Ita da ta yi hukuncinta ba ta nan, sannan ni kuma da na dawo na hau kan karagan mulki sai kuma in ci amanarta. Haka kake so kenan ka koya min ko? Mummunar aƙida kake so ka koya min, mai unguwa?
Ba haka ba ne ranka.
Muguwar aƙida kake so ka koya min da muguwar manufa ko mai unguwa? Irin wannan matsala ce al'ummar mu, shi yasa muka fi kowa shan wahala a duniya. Mun fi kowa kirarin mu musulmai ne, mun fi kowa ikirarin mu mutanen arziki ne. Lokacin sallah yana yi za a ga ba wanda ya kai mu san aje ai alwala ai sallah, kuma ana da daga masallaci mu zauna muna cin dunduniyar yan uwanmu, muna cin naman yan uwanmu. Ba al'ummar da take haka irin sai al'ummar mu. Shi yasa muka fi kowa shan wahala. Jaje da al'ummar da ka sani sun ci gaba wallahi ban da mu, saboda me? Halayyar mu. Mu ci dunduniyar kanmu, mu ci dunduniyar 'ya'yanmu, mu ci dunduniyar al'ummarmu, mu ci dunduniyar shugabanninmu. Kullum abin da yake damu mu kenan. Shi yasa muka fi kowa shan wahala. Ai gaskiya ce.
Ranka daɗe, ai gani na yi tun da Allah ya baka wannan matsayi ya kamata ya zama cewa bayan Allah nan marayun nan a taimaka a ba su wannan.
To ai ka san inda ta ajiye takardar, sai ka shiga ɗakin sai ka je ka ɗauko takardarka sai ka maiwa da kanka kayanka. Shikenan kawai je ka.
Ranka ya daɗe.
Zo mu je, ka san inda take.
A'a, ranka ya A'a, ranka ya daɗe.
Takardar wallahi ka zo. Takardar tana nan ɗakin.
A'a.
Ɗakin farko.
Ban isa ba.
Wallahi mu je ka ɗauko mu. Ka zo mu je ka ɗauko.
Ban isa ba.
To kuma?
Ban isa ba.
To ai shine abubuwa haka ba. An zo an yi abu ka ce lalle ilalla a zo a ɗauko takarda a baya. Ai ka san inda take. Zo mu Wallahi ka zo mu je.
In dai wannan magana ta In dai wannan magana ta bata ma dai.
Takardar tana nan ɗakin.
Allah dan Ai mun alfarma.
Mu je ka ɗauka. To in ba haka ba so ka ya kake so ai ma?
Ai mun alfarma.
Ko mu shiga ta nan mu je ai kasan cikin gidan.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulle dole ne a kulle, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.